Karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar alaihi rahmatullah, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam, Dorayi Karama, Unguwar Bello, wanda aka fi sani da masallacin Barista Wada Bashir.
التوفيق وبالمتفق عليه البخاري ومسلم، وقد لا أذكر معهما غيرهما، وما عدا ذلك فهو مبين.
Fa huwa mubayyanun bi fathil ya.
فهو مبين.
Barakallahu fikum.
وسميته بلوغ المرام من أدلة الأحكام، والله أسأل أن يجعل ما
Wallaha, wallaha.
والله أسأل أن يجعل ما ألا يجعل ما علمنا علينا وبالا، وأن يرزقنا العمل بما يرضيه سبحانه وتعالى.
Allah. Barakallahu fikum ya Sheikh. To alhamdulillah, Allah ya masa rahama, ya ce amma ba'adu, bayan haka. Wannan kalmar ta amma ba'adu, malamai sun yi maganganu a kanta. Ma'anarta shine mahma yakun min amrin, ko ma menene zai kasance, fa hadha mukhtasarun, abinda zai zo bayanta a jawabanta dole iqtirani da fa'un, amma ba'adu fa kaza. Ku riƙe wannan, mahma yakun min amrin, ko ma menene ake ciki, fa hadha mukhtasarun yashtamilu ala usulil adilla. Sun ce wanda ya fara faɗin kalmar amma ba'adu, an yi maganganu akai. Wasu suka ce akwai asar da aka rawaito cewa Annabi Dawud alaihi salatu wassalam shine ya fara faɗin amma ba'adu, kuma wannan shine faslul khitab ɗin da Allah ya ce an bashi. Allah ya ce wa atainahu faslal khitab, mun bashi na'am yawwa, atainahu al-hikmata wa faslal khitab, mun bashi hikima. Malamai suka ce hikima a nan annabta ake nufi, wa faslal khitab da rarrabewar zance, ma'ana idan yayi magana yayi muqaddima zai raba tsakanin sulbul mawdu' da muqaddima da amma ba'du. Wasu suka ce a Qussu bin Sa'ida al-Iyadi, ɗaya daga cikin khutaba na jahiliya, shi ya fara amfani da ita. Maganganu da yawa malamai suka yi akan kalmar amma ba'du, amma magana da tafirin jaye, Annabi Dawud shine ya fara amfani da ita saboda waccan aya. Malamai da yawa sun rinjayar da wannan amma ba'du bayan haka. Fa hadha, to suna cewa fa hadha wannan ishara ce, fa hadha wannan mukhtasarun takaitaccen littafi ne. Abin tambayar a nan, ga me yayi ishara a nan? Idan ya rubuta muqaddimar, ya rubuta wannan muqaddimar littafin gabanin ya wallafa littafin, ana fahimta? To wannan ishara din tana koma ne zuwa ga abin da ke gaba. Kalmar haza ko dai ta koma yana cewa wannan ma'ana abin da yake cikin wannan littafin da na rubuta maka, ko kuma a'a, haza yana koma zuwa ga abin da yake cikin kwakwalwarsa lokacin da ya ɗauko alƙalamin yake rubutu, ya fara alhamdulillahi ala ni'amihi zahirati wal batina, bai ma fara rubuta littafin ba sai a lokacin sai ce amma ba'du fa hadha. To wannan hadha din ina abin da ya nuna din yake? Bai rubuta komai ba. Sai suka ce to wannan musharun ne ila ma fi zihnihi, yana ishara ne da abin da ya sanya a cikin kansa. Da haka ishara din biyu ce, ko dai yana nuni da abin da ya rubuta a littafin idan sai da ya gama littafin ya dawo ya muqaddima din, ko kuma yana ishara da abin da ya haddace, ma'ana wannan abin da zan rubuta maka. A taƙaice dai, dan kada mu rude, bari in taƙaice mana abin. Ko dai ya zama fa hadha mukhtasarun, wannan littafi da na rubuta ma takaitacce ne, ko kuma wannan littafin da zan rubuta maka. Kun gane hikimar? Idan haza almusharu ilayhi din yana ishara ne da abin da dama ya gama rubutu tsaf, yanzu ya dawo yake yin muqaddima, to kamar ma'anarsa zai koma wannan littafi da na rubuta ma zaka karanta kaza da kaza. Idan kuma lokacin yake rubuta littafin yana yin muqaddimar kafin ya rubuta komai, to ma'anarsa shine wannan abin da zan rubuta ma. Kun gane karatun ko? Da haka ku riƙe wannan fassara, duk wanda zai koyar da wani Bulugul Maram yana da kyau ya masa wannan bayanin. Fassara biyu ce, fa haza wannan littafin da na rubuta maka kake karantawa mukhtasarun takaitaccen littafi ne. Kun gane fassara ta farko ko? To za mu yi wannan fassarar ne idan shi mai littafin dama sai da ya gama littafin tsaf ya dawo yake yin wannan bayanin, ko kuma a'a, sanda yake bayanin bai ma fara rubuta littafin ba, kawai yanzu yake rubutawa. To sai fasara ta koma fa hadha wannan littafin, ma'ana da zan rubuta ma wanda yake cikin kwakwalwata, Mukhtasarun, takaitaccen littafi. Yashtamilu, yana kunshe da ala usulil adillatil hadithiyya, a bisa tushe na dalilan hadisi, lil ahkami shar'iyya, na hukunce hukuncen shari'a. Me yasa al-hafiz ya ce mukhtasarun, takaitacce ne? Saboda dalilai guda biyu ko kuma dalilai guda uku. Dalili na farko, saboda ya shafe isnadan hadisan. Ana karatun al'adabul mufrad, kuna ji idan malam zai karanta sai ya ce mai farko haddathana fulan an fulan an fulan. Saboda me? Wannan shine isnadi din. To me kake fahimta idan ana cewa haddathana wani an wane? Baka fahimta komai a matsayinka na ɗalibi, amma wanda yake dirasa ta isnadi, wanda ya ilimin ulumul hadith, ya san ilmin rijal, ya san komai da komai da ya shafi irin wannan aljarh wa ta'dil, a ilmin tabaqat, wannan shine zai gane wannan abun. To tunda mutane ilimin suka fi buƙata ba wannan ba, sai ake shafe wannan isnadi din. Kun gane karatun? Ake baka iya gundarin hadisin dan ka haddace kuma kai aiki da abin da ke ciki. To a nan za mu gane bambanci tsakanin Bulugul Maram da irin su Al-Adabul Mufrad. A muqaddima, inda kun fahimta, na mana wani bayani, nace akwai ilimi yana samun, wato zamani yana ci gaba, fitintunu na yawa, musulmai suna ƙara rauni, suna ƙara lalaci. A da duk hadisin da za a baka sai an baka waɗannan isnadai ɗin. To amma zamani ya zo, malamai suka gani barin isnadan zai sa wasu ba za su iya karanta ba, shine aka takaita ta hanyar cire isnadi ɗin. Kun gane karatun ko? Aka cire wannan haddasa na haddasa na ɗin. Su malamai sun tace ma hadisan, sun maka hukunci. In ingantacce ne kawai za su ce ma ya inganta, idan bai inganta ba za su ce maka da'if. Kuna gane karatun? Sabanin ada, irin su Sahihul Bukhari, Muslim, Tirmidhi da sauran littattafan sunna, idan aka karanto ma isnadin, kai da kanka zaka ce kai wani hadisin bai inganta ba saboda a cikin sa akwai wane. In kai ɗalibin ilimi ne kenan. Za mu zo kan wannan a nan ma, za ku ji mun yi irin wannan bayani din. A taƙaice, ya ce muktasar saboda me? Ya shafa isnadai. Me dalili na biyu? Saboda ya yi iya bakin ƙoƙari wajen idan zai kawo maka wata hujja a wani hadisi, zai kawo hadisi takaitacce. Idan an samu hadisai guda biyu, ɗaya yana da tsayi, ɗaya gajere ne, kuma duka suna bayani ne akan hukunci ɗaya, to zai ɗauko takaitaccen ya sama, ya kyala dogayen. Shi yasa duk hadisan Bulugul Maram za ku gansu yan ne, ba su da tsayi, sai illa masha Allah. Dalili na uku, saboda idan zai kawo hadisi, ko da yana da tsayi a inda yake bai samu gajere irinsa ba, to zai iya bakin kokarinsa ya ɗauko ma iya gabar da kake buƙata, ba ruwansa da dogon labarin da ke ciki, kamar da za mu gani akan hadisi na farko, za mu yi bayani akai insha Allah ta'ala. Waɗannan dalilan uku su suka sa ya ce fa hadha mukhtasarun, wannan takaitaccen littafi. Mu gane kalmar mukhtasar ismul maf'ul ne. Mukhtasar ismul maf'ul ne, sabanin mukhtasir, in muka sa kasra ya zama fa'ili. Dan haka littafin yanzu shine mukhtasar din. Kuna gane karatun? Fa hadha mukhtasarun, wannan takaitaccen littafi ne. Yashtamilu ala usulil adillatil hadithiyya, yana kunshe da tushe na dalilan hadisi. Me yasa ya ce dalilai na hadisi? Saboda Ibnu Hajar a cikin Bulugul Maram baya kawo dalili na Alqur'ani. Har ka gama karatu zai wuya ka je ko ka taba gani ya buɗe ma da aya. Amma in ka je kana karatun Sahihul Bukhari, sai ka ga ya kawo maka aya. A cikin Sahihul Bukhari ya fara da faɗin Allah, inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin ila akhirih, sannan ya kawo hadisin innamal a'malu binniyati. To haka suke yi. To amma shi ya tsallake abin da ya shafi dalili na Qur'ani, ya tafi dalili na sunna. Shine ma'anar yashtamilu ala usulil adillatil hadithiyya lil ahkam shar'iyya. To su kansu hadisan kala kala ne. Akwai ahadith da suka shafi me? Arriqaq. Akwai ahadithul aqida, akwai ahadithul ibada, akwai ahadith waɗanda suka shafi asiyar wal maghazi. Wato akwai hadisan da su kawai akan aqida suke magana, ba ruwan Ibnu Hajar da su, bai kawo ma a nan ba, ba wannan yake so ya koya ma ba. Akwai hadisan da sun shafi wato ko tarihi na annabawa, tarihi na annabi da sahabbai, ba ruwan shi da wannan, bai kawo maka ba. Akwai hadisan da sun shafi wasu abubuwa daban, duk bai kawo wannan ba. Iya abin da ya takaita ma al-adillatul hadithiyya lil ahkam shar'iyya. Kun gane wannan ko? Wanda suka shafi hukunce hukuncen shari'a. Kenan gaba ɗaya Bulugul Maram zai koya maka ibada ne, sai dai Alhafiz ya ƙara da wasu hadisai da suka shafi mu'amala a ciki, kamar da za mu ji. Yace harartuhu, na tato shi, tahriran balighan, tacewa isasshiya. At-tahrir, tace abu ko yanta abu a Larabci, shi sa ake kiran yanci da Larabci hurriya. Harartuhu, na tato shi, Tahriran, tatowa, baligan, isasshiya. Me yake nufi da ya tato hadisan ciki? Wannan littafin da kuke gani yana ɗaya daga cikin mafi muhimmanci na wato ko littattafan fiqh. Akwai littafan da aka rubuta daga a babin al-ahadithul ahkam. Mun ambaci al-ilmam na Ibnu Daqiqul Idi, wanda muka ce shine Ibnu Hajar ya takaita, Ibnu Abdul Hadi ma ya takaita. Akwai littafin Umdatul Ahkam na Al-Hafiz Abdul Ghani Ibnu Abdul Wahid bin Surur Al-Maqdisi Al-Jamma'ili, wanda ya rasu shekara ta nawa? 600 bayan hijira. Wancan Umdatul Ahkam ya riga Bulugul Maram, mun riƙe wannan, kuma yana sama da shi, domin mai wancan littafin ma sama yake da Ibnu Hajar. Mai littafin Umdatul Ahkam kun ji shekara ta 600 ya rasu, Ibnu Hajar shekara ta 850 da nawa? Da biyu. Kaga Bulugul Maram ya riga Umdatul Ahkam ya riga shi. Littafin Umdatul Ahkam ma mai littafin ɗalibin Sheikh Abdul Qadir Jilani ne. Kuna jin ana faɗin a Sheikh Abdul Qadir Jilani, wanda 'yan Kadiriya suke tikewa da shi. To malamin mai littafin Umdatul Ahkam ya tafi Bagdada, sai da ya kwana 40 a wajen Sidi Abdul Qadir yana ɗaukar ilimi. Sai Allah ya wa Sidi Abdul Qadir rasuwa. Da ya rasu shikenan sai ƙara bazama duniya, sai da ya shekaru da yawa, an ce shekaru ya kai kusan shekara 17 bai koma garin su ba, yana tara ilimi. To wannan mai littafin Umdatul Ahkam imami ne. Duk su Ibnu Taymiya da kuka sani suna karan, yana alfahari Ibnu Taymiya ya haddace Umdatul Ahkam, Ibnu Hajar yana alfaharin ya haddace Umdatul Ahkam. Wannan littafi Umdatul Ahkam yana da kyau, ba mu sa shi ba ne saboda wasu dalilai. Muna so mu fito da wasu abin da shafi wani lokacin ikhtilaful mazahib da shi kansa wannan littafin. Naga akwai buƙatar sosai ga ɗaliban ilimi a karanta shi sama da shi Umda, kasancewar shi Umda gaba ɗaya hadisan ciki ingantattu ne. To wannan shine za a ma bayanin wasu hadisai da'ifai, kamar da za mu ji a nan. Shi Ibn Hajar ya kawo hadisan da galibin su ingantattu ne. Zai iya kama hadisin da an ce da'ifi ne, za mu ji su. To idan ya kawo hadisi da'ifi, kakkaza ce Ibn Hajar bai sani ba, yana sani. Dalilai biyu ne. Dalili na farko, yana so ya nuna maka mazhabobi na fiqhu. Idan a mazhaba ka ji an ce kaza kaza ne, to wani hadisin da suka dogara da shi ya inganta, gashi. Idan ma bai inganta ba, gashi nan ka gani. Kuna gane karatun? Misali, mu ɗauko mas'ala guda ɗaya. Za mu ga akwai mas'alar al'udhunani min ar-ra's. Zaka samu an yi saɓani tsakanin malam, shin kunne yana kai ko yana fuska? Akwai asar da aka ruwaito, wasu sun da'afa hadisin, wasu sun inganta hadisin. To waɗanda suka tafi akan cewa kunne yana cikin kai, watakila sun inganta hadisin. Waɗanda suka ce baya ciki, kamar irin su Ibn Shihab az-Zuhri, shi a wajensa kunne yana cikin fuska, saboda yana cewa sajadtu wajhi lillazi shaqqa sam'i wa basari, ko sajadtu wajhi lillazi shaqqa sam'ahu wa basarahu. To shi a wajensa da ji da gani da kunne gaba ɗaya duka kai ne. Ala halin, malamai sukan yi saɓani wajen istidlali saboda hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Kamar yadda za mu ji yanzu, hadisi na farko ma da za mu karanta an yi magana akan sa, hadisan da za mu karanta duk an yi maganganu akan su. In aka samu saɓani tsakanin Malikiya da Shafi'iyya akan wata mas'ala, ta yiwu a wajen Malik hadisin bai inganta ba, shi kuma wancan ya inganta. To abin da za mu, idan hadisin ya inganta, kaga hujja tana wajen mazhabar da suka tafi akan fahimtar hadisin. Idan bai inganta ba, hujja tana wajen wa? Waɗancan. To kaga dalilin da zai sa ya kama da'ifi na farko kenan. Dalili na biyu, wasu malamai ma suna cewa ai duk hadisin da Ibn Hajar ya kawo ma, ko da da'ifi ne, to ai idan aka hada hanyoyin hadisin, hadisin hasan ne, baya rasa shawahid da za su ƙarfafa hadisin. Wallahu ta'ala alam. Almuhim, ya ce harartuhu, na tace shi, tahriran balighan, ta cewa wacce ta kai matuƙa, liyasira man yahfazuhu, domin ya kasance, liyasira, lamun din ta ta'alili ce, liyasira, dan ya kasance. Kalmar sara ya zamanto, yasiru yana zamantowa, liyasira, dan ya zamanto, man yahfazuhu, wanda zai haddace wannan littafi, baina aqranihi, tsakanin sa'anninsa, nabigan, ya zama ƙwararre. Liyasira, dan ya zamanto, man yahfazuhu, wanda zai haddace wannan littafi, wanda ya haddace wannan littafi, baina aqranihi nabighan, a tsakanin sa'anninsa ya zama ƙwararre, ya zama gwani a cikin su. Kalmar aqran jam'i ne na qirnu, aqranun jam'i ne na qirnu, kamar shi kuma a qarin jam'insa shine qurana. Ku gane bambanci. Allah ce wa qayyadna lahumul qurana. To kaga wannan qurana jam'i ne na qarin. In an ce qarin, abokin haɗi kenan, kamar aboki da aboki sai a ce huwa qarinuhu. Amma shi jam'insa shine muka ce me? Alqurana. Amma alqirnu wannan abokin karawa kenan.
A filin daga abokin karawa shi suke cewa mai alqirnu. To in a ilimi ne, ni da kai muna gasar ilimi, muna karawa, muna gasar na rige-rige, ka zama kirni. Jam'insa shine aqran. Kuna gane karatun? Li yasira man yahfazuhu baina aqranihi nabighan, domin wanda ya haddace littafin ya zama ƙwararre a cikin sa'anninsa wanda suke gwagwarmayar neman ilimi. Ba shakka wanda ya haddace Umdatu Bulugul Maram zai samu wannan dama din. Kai kama fahimce shi, zaka zama gwani a ilimin fiqh insha Allah, matakar ka koyo shi a hannun malami wanda yake mutamakkini. Yace wa yasta'ina bihi talibul mubtadi'u, wa yasta'ina bihi talib, kuma ɗalibi ya nemi taimako da shi, domin kalmar isti'ana na nufin neman taimako, daga al'aunu ne. Wa yasta'ina bihi talibu, kuma ɗalibi ya nemi taimako da shi. Wani irin ɗalibi? Al-mubtadi'u, ɗan koyo. A larabci akan ce bada'a ya fara, yabda'u yana farawa. Al-mubtadi'u, ɗan farau, wanda ya sa ɗan ba. Yanzu a cikin mako wanda bai taɓa karanta fiqhu ba, wataƙila bai karanta Bulugul Maram ba, to wannan shine al-mubtadi'u. Kun gane karatun? Wa yasta'ina bihi, domin ya nemi taimako da shi, ya amfani da shi, ya nemi taimako da shi a talibul mubtadi'u, ɗalibi ɗan farau wanda ya sa ɗan ba yanzu ya fara. Wala yastaghni anhu ar-raghibul muntahi, wala yastaghni anhu, kuma ba zai wadatu daga garan ba. Ar-raghibu, mai matuƙar kwaɗayin ilimi, al-muntahi, wanda ya kai kololuwa. A nan Alhafiz yana mana ishara zuwa ga kasan da aka yi wa masu neman ilimi. Akwai al-mubtadi'u, al-mubtadi ɗaya kenan, sai me? Sai al-mubtadi'u, al-mutawassitu, sai kuma al-muntahi. Al-mubtadi wanda yanzu ya fara zuwa makaranta, yanzu yake so ya koyi karatun. Al-mutawassit wanda yake dan tsaka tsakiya, ya fara ido a karatu, amma dai har yanzu yana buƙatar training daga malamai. Sai al-muntahi wanda ya je ya kai me? Ya kai kololuwa, ya zama mujtahidi. To duk da wasu malaman suna cewa babu al-muntahi, sai dai a ce al-mubtadi, al-mutawassitu. Shi kuma wancan maimakon a ce al-muntahi sai a ce al-mutaqaddim, wanda ya wuce gaba. Don wanda ya ce ya je ƙarshen ilimi, ya ce shi ƙarshe ne fa. Idan duk da yake akwai masu faɗi, an ce wani ƙolo an je hadda, an je ana taron hafizai, ana karanto Qur'ani, sai aka ce yau fa akwai gwani wani a wajen, akwai gwani wani a wajen, aka dinga lissafo gwanaye. Sai da aka gama tsafe ji ba a faɗe shi ba, sai ce alaga ta malam, ya ce ai kun faɗi ƙananan kun manta manyan. Aka ce waye babban? Yace ni ne nan. Aka ce Allah, ya ce ƙwarai kuwa, ai ni din na ƙarshe ne. Hafizin Qur'ani ne. To amma matsalar rashin neman ilimin irin wannan, bai san me ikhlasi ba, kawai ya zaci ana yi ne kawai don gwaninta. Shi yasa muke ba kolawa shawara, kada a dogara da hadda kadai, a fahimci ma Qur'anin me yake nufi, sannan a je a nemi ilimin hadisi, a riƙa zuwa makaranta. Idan kolo baya karatun hadisi, baya karatun ilimin muka, ya dogara da Qur'ani, to zai iya zama dan tsibba ma, bai san hatsarin tsibban ba. Allah ya kyauta. To Allah masa rahama yake cewa wala yastaghni anhu ar-raghib al-muntahi, mai kwaɗayin ilimi wanda ya kai ƙololuwa ba zai wadata da gare shi ba. Shi ɗan koyo zai nemi taimako da littafin ne wajen ya koyi karatu. Shi kuma wanda yake ya kai ƙololuwa a karatu, wannan shi wayancan yaran a kore su, wannan shi zai ke muzakara ne, zai riƙa muraja'a a littafin. Duk iliminka idan ka ɗauko Bulugul Maram kana karantawa, za ka yi ta ƙaruwa. Inda a ce za ka riƙa sauke shi duk wata, to kullum sai ka ga sabuwar mas'ala da baka santa ba, saboda Allah zai ta buɗa maka. Da haka malami yana buƙata, ɗalibi yana buƙata. Da haka in kai malami ne, kar ka bar karatun Bulugul Maram. In kai ɗalibi ne ma, kar ka bar karatun Bulugul Maram. Shi yasa za mu ga irin karɓuwar da Allah ya sa wa wannan littafin. Ba wata makarantar islamiyya da zaka je inda ana karanta littafai da ɗalibai masu ido sai ka ji an sa Bulugul Maram. Ba wani masallaci, ba wani zaure da ake karatu, kowa yana karantawa. Allahu akbar. Tare da ba shi kaɗai ba ne a babin, akwai wasu, amma ya danna sunan littattafai da yawa, kamar da al'adar Alhafiz Ibn Hajar take. Idan ya rubutu a fanni sai ya daga tutar fannin. In ya rubutu a fanni sai kaje ya danna sunan kowa a wannan wajen. Littafin ka zai ɗauka ya takaita, sai a manta da naka, nashi za a riƙa ji. Yanzu kuna jin littafin Al-Ilmam yanda ake jin Bulugul Maram, ba a jin Al-Ilmam. Littafi ne kato na Al-Hafiz Ibn Daqiq Al-Idi wanda ya sharhi Umdatul Ahkam. Ibn Hajar ya takaita, malamai da yawa sun takaita, amma ba a jin na kowa irin yanda ake jin na shi Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani alaihi rahmatullah. To saboda haka yake cewa wa qad bayyantu, haqiqa na bayyana aqiba, a wani bugun uqaiba da an faɗa. Idan aqiba ne, ma'anarsa shine Haƙiƙa na bayyana aqiba kulli hadithin, a bayan kowane hadisi. Idan kuma an ce uqaiba, tasgiri ne. A ɗan bayan kulli hadithin, a bayan kowane hadisi, na bayyana man akhrajahu min al-a'imma, wanda ya fitar da wannan hadisin daga cikin a'imma. Man akhrajahu, na bayyana wanda ya fitar da shi, min al-a'imma, daga cikin imamai. Su waye imamai a nan? Kamar wa? Kamar, barakallahu fikum, Imamu Muslim, na'am, Imamu Bukhari, kamar wa? Imamu Tirmidhi, na'am, al-Imamu Shafi'i, Abu Abdullah, na'am, kamar, na'am, Imamu Malik. Ban ji kun faɗi Imamu Malik ba, kuma duk sama yake da waɗannan domin suna ƙasansa, ɗalibansa ne. Shi ya kamata a faɗi a farko. Shi yasa za mu ga Imamu Bukhari yana karɓo hadisan Imamu Malik daga hanyar wa? Abdullahi bin Yusuf At-Tinnisi. In dai zai karɓo hadisi daga Malik, sai in bai samu hadisin Abdullahi bin Yusuf At-Tinnisi, sai karɓo daga Muhammad bin Maslama Al-Qanabi ko waninsa. Galibin hadisan Bukhari, in ya samu hadisin Malik ma, baya fara da wani sai na Imam Malik. Da haka duk yana sama da waɗannan a'imma din, yana cikin a'immatul hadith da ake ji da su. To yake cewa wa qad bayyantu uqayba ko aqiba kulli hadithin man akhrajahu, na bayyana wanda ya fitar da shi. Fitarwa kamar yaya kenan? Wa zai ga me ake nufi da at-takhrij? Fitarwa a nan ruwaya ake nufi, rawahu fulanun aw fulan, ko wani abu daban? Abinda suke nufi da at-takhrij shine, in mana bayani yadda za mu fahimta, wato mutum ya ambaci hadisi. Takhriji kala biyu ne. Akwai takhriji da yake zuwa da ma'anar wato riwaya, akwai takhriji da yake zuwa da ma'ana ta me? Ambato. Suna amfani da wannan lafazin. Misali, za a ce akhrajahu al-Bukhari, ma'anarsa shine rawahu al-Bukhari. Ku riƙe karatun fa. Kada ka ji an ce akhrajahu al-Bukhari kaza ci cewa kai Bukhari ya saka hadisin a littafinsa ne. A'a, ya ruwaito shi da isnadi. Yanzu nan idan ka tashi kakka ce ka ga hadisi a Bulughul Maram ka ce akhrajahu Ibn Hajar, ɗaliban hadisi za su yi ma dariya. Saboda ai takhriji shine sardul ahadithi ma'a dhikri turuqiha musnada, ka koro hadisai tare da ambatan hanyoyin hadisin da isnadinsu. Idan duk wanda zai kawo hadisi kuma da sharaɗin ya zama ruwaitowa ya shi ma. Kuna gane karatun? Bukhari idan ya ce haddathani Abdullah bin Yusuf, ko haddathani Abdullah bin Zubair al-Humaidi, ko haddathani Muhammad bin Maslama al-Qanabi, daga cikin malamansa akwai Muhammad bin Fadl as-Sadusi, duk zai iya ambatan waɗannan mutanen. To wannan shine takhriji. In ka zo sai ka ce akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ya fitar da shi, ma'ana ya rawaito shi a littafin sa da isnadi. Akhrajahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito shi da me? Da isnadi. Amma idan ka gan shi a irin waɗannan littafan da ba su da isnadi, ba za ka ce akhrajahu Ibnu Hajar fil Bulugh ba, ɗaliban hadisi za su mada, sai dai ka ce zakarahu, ya ambace shi, domin shi ba isnadi yake kawo. Ko da ya kawo isnadin, in dai ba ruwaito waye daga malamin sa wannan gundarin hadisi ba, za ka ce me akhrajahu ba, sai dai ka ce zakarahu. Dan Allah a riƙe wannan fa'ida din. To nan da ya ce wa qad bayyantu aqiba kulli hadithin man akhrajahu min al-a'imma, ma'ana wanda ya ruwaito shi, li iradati nushil umma, domin nufatar nasiha ga al'umma. Ma'anar abin da yake nufi da nasiha ga al'umma ba wai wa'azi ake nufi ba, ku gane wannan. Ma'ana shawara ga al'umma. Idan misali a matsayinka na ɗalibin ilimi, yana ma nasiha idan kana neman hadisan da suka shafi misali me hukuncin shaƙa ruwa, ko ma Bukhari ga hadisin nan, kun gane karatun? Misali Bukhari, Ibn Hajar ya kawo ma hadisi, sai ce to Bukhari ya ruwaito shi, kamar yana ma nasiha ne da ka koma cikin Bukhari din ka karanta hadisin. To wannan shine abin da yake nufi iradatu nushil umma, ma'ana in amfanar da al'umma ta hanyar gaya musu inda ni ma na samu hadisan. Duk wanda yake neman tushen su ya tafi can. Yace fal muradu bis saɓa, to nan kuma zai gaya ma istilahin sa. Kowane malami yana da istilahi. Da ake nufi da al istilah, wato wasu qawaid, terminologies, wasu qawaid da mutum yake da su. Misali za mu iya cewa istilahin mu ne idan muka yi amfani da ha da ra muna nufin me? Ha'un din tana nufin Sahihul Bukhari, ra'un din tana nufin me? Tirmidhi misali. Kaga istilahin mu wani abu ne wanda rumuz ne za mu yi amfani da su, in mun faɗa mu mun gane me ake nufi. Ko da a rubutu ana yi, in kaga dama masana rubutu, wani zai zo jumla guda, misali Bismillahir rahmanir rahim, ba zai rubuta ma Bismillahir rahmanir rahim. In ya maka ba'un kadai, istilahin sa ne, ya san me yake nufi.
Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala nabiyyi ladhi istafa. Wannan muqaddimar gaba ɗaya misali zai iya mata ha, yana nufin wannan. Kun gane karatun ku? Ma'ana alamomin da mutum zai gane wani abu da yake nufi. To wannan shine zai gaya maka istilahin sa. Sai dai istilahin da ya ambata abu ne da ya shahara a wajen malamai a zamanin sa, amma ba a hada akai ba kamar da za mu ji. Yake cewa fal muradu bis sab'ati Ahmad wal Bukhari. Abinda ake nufi in an ce al murad, ana nufin abin nufi. Fal muradu bis sab'a, abin da ake nufi da bakwai. Me yasa muka ce al muradu na nufin abin nufi? Saboda ga irada ne. Me ake nufi da irada? Nufi. Uridu, ina nufin kaza ko ina son yi kaza. Al murid, mai nufi. Al muradu, wanda ake nufi. Al muridu, mai nufi. Shi yasa in dariƙa suke cewa na muridun shehi ne, ana yana nufata shehi dan ya samu kusanci da shi ko. Al muradu kuma wanda aka nufata din. Fal muradu bis sab'a, abin da ake nufi da guda bakwai. Kaga yanzu kawai a ce mutum bakwai sun rawaito shi, to shikenan in ba ka da ilimi sai ka tafi ka ce to kaga wannan hadisin gaba ɗaya mutum bakwai ne suka rawaito. To su waye mutum bakwai din? To ba wannan yake nufi ba. Abin da yake nufi da as-sab'a, wasu mutane ne ƙwaya bakwai daga cikin imamai. Idan ya ce ma sab'a, to su yake nufi. Za mu iya yin aji aji, mu ce ga group 1, akwai wani a ciki, akwai wani a ciki, su bakwai ne. In dai ka ji na ce bakwai, lamba bakwai, to su nake nufi. Na sa lamba shida, waɗancan nake nufi. To shine abin da malam yake nufi a nan. Yace to idan na ce ma rawahu sab'a, kaga na kawo hadisi sai na ce ai mutum bakwai sun ruwaito, to fa ba kowa ake nufi ba sai waɗannan mutanen da zai ambata ma. Akwai Ahmadu. Waye Ahmadu? Imamu Ahmad dan Hanbal. Sunansa Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal Ash-Shaybani. A wata shekara ya rasu? Shekara ta 241. Ina ji ko a ƙasar littafin ku wanda suke da bugu irin na an rubuta. Yawwa, yana da kyau mutum ya haddace, yana da amfani haddace irin waɗannan. Ahmad ya rasu shekara ta 241. Shine mai ya sunan littafin Imamu Ahmad? Al-Musnad. Me ake nufi da Al-Musnad? Wa zai gaya mana? Shine Musnad mai ma'anar littafi shine malami ya ruwaito hadisi da isnadai zuwa ga wani mutum guda ɗaya. Misali, idan ya ce ma Musnadu Abi Huraira, to a cikin wannan Musnad ɗin abin da zai kawo gaba ɗaya hadisan Abu Huraira. Kun gane Musnad ko? To za a iya yin Musnad shi kamar Musnad na Ahmad dan Hanbal ya raba shi zuwa ga masanid na sahaba. Ga Musnadu Abubakar. In ya ce ma Musnadu Abubakar, to a ƙasa fa duk hadisin da zai kawo, duk ruwayar da ya san an jingina sai na Abubakar, zai ƙoƙari ya kawo ma. Amma Ahmad ya yi ƙoƙari ya tace ingantattu, duk da wasu abubuwa da aka yi magana a kansu waɗanda ba nan ne mahallin ambatansu ba. Kun gane karatun ko? In ya gama da gaba ɗaya hadisan Abubakar, sai kowa na Umar. In ya gama da na Umar, na Usman. Da haka da haka sai ya karaɗe gaba ɗaya hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa masanid su ne mafi girman littattafan da aka wallafa. Za mu ga mafi girman Musnad shine littafin Baqi bin Makhlad al-Andalusi, shine mafi girman littafi na masanid. Sai kuma Musnadu Ahmad, wanda yana kunshe da hadisai kusan 40,000. An buga shi juz'i shida ne, bugun Mu'assasatul Risala. To kaga yanzu dai wanda yake hannunmu yanzu, tunda wancan na Baqi bin Makhlad ya bata, wannan wanda sai dan wani juz'i yasiri da aka samu, wannan na Ahmad yana da hadisai kusan 40,000. Amma an kado cikin hadisan Bukhari da Muslim ba su kai yawan haka. Bil mukarrar ma cewa ake Bukhari nawa ne? 7,000 da yan ɗoriya. Muslim nawa ne? Tara da yan ɗoriya. An fa maimaita isnadin su, an kawo su isnadi ne yasa aka maimaita su saboda sun zo ta wata hanya. In an cire mukarrar ma ba sa wuce 2,000 zuwa da ɗoriya gaba ɗaya. Amma shi Ahmad gaba ɗaya hadisan ciki sun kai kusan 40,000. To Ahmad shine Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, ɗaya daga cikin imamai guda huɗu daga cikin a'immatul arba'a. Su waye a'immatul arba'a? Al-Imamu Malik, sai wa? Farko al-Imamu Malik, al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Shafi'i, sai al-Imamu Ahmad. To a nan gurin sauran ukun ba sa cikin istilahin Ibn Hajar. Mutum bakwan nan, na farkon su shine Imamu Ahmad dan Hanbal. Wal Bukhari shine wa? Abu Abdullahi Muhammad bin Isma'il al-Bukhari. An haife shekara ta 194, ya rasu shekara ta nawa? 260 da nawa? Da shida ko? Shi ya da 56, afwan, da 56. Bukhari ya sunan littafin sa? Ana cewa me? Babu wani sunan bayan wannan. Na barakallahu fikum. Al-Jami'u Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi. Wannan shine hakikanin sunan Sahih al-Bukhari. To dan haka yanzu mun samu mutum biyu, waye da waye? Ahmad da Bukhari. Saura mutum nawa? Mu riƙa yi mana haddacewa. Daga cikin bakwai mun ambaci wa? Imamu Ahmad da wa kuma? Al-Imam al-Bukhari. Saura mutum biyar. Sai ce wa Muslimun, da Muslim.
Muslim shine Muslim bin al-Hajjaj Abu Abdullahi Naisaburi, ya rasu shekara ta nawa? 261. Al-Imam Muslim ɗalibi ne gawa al-Imam al-Bukhari. Har ma al-Hafiz ad-Daraqutni yana cewa laula al-Bukhari lama raha Muslimun wala jaa. Ba dan Bukhari wada ba ai Muslim ba, ɗalibinsa ne. Amma ka duba muqaddimar littafinsa akwai maganganu, ba nan ne mahallin ambatanta. A malamai ba sa wa junansu kara, ba mujamala. Akwai wani abu da wasu masail da suka saba da Imam al-Bukhari, sai da ya martani a muqaddimar littafinsa, sai da ya martani. To amma ba nan ne mahallin ambato ba, amma cikin ladabi, ba wai cin mutunci ne ko wani abu ba. Duk abin da Muslim ya ruwaito na hadisai, za mu samu ya fa'idantu ne da ilimin Bukhari da ƙwarewarsa. Kun gane wannan ko? To Muslim mun samu mutum nawa yanzu? Uku. Dawa dawa? Mun ambaci Ahmad, saiwa Al-Bukhari, saiwa? Mun samu mutum uku. Saura nawa? Saura huɗu. Yace wa Abu Dawud. Abu Dawud sunansa Sulaiman bin al-Ash'ath as-Sijistani, ya rasu shekara ta nawa? 275. To Abu Dawud shi ma ɗalibi ne na nawa? Na Bukhari. Duk ɗalibansa ne. Abu Dawud, ya sunan littafin? Ya ba mu faɗi sunan littafin Muslim ba. Shi ma sunansa Aljami'u Sahih, sunansa haka irin na Bukhari. Shi kuma Abu Dawud, ya sunan littafinsa? Sunanu Abi Dawud kawai, Sunanu Abi Dawud. Sai ya ce wa Tirmidhi, Abu Isa Tirmidhi, Abu Isa Muhammad bin Isa bin Saura at-Tirmidhi. Tirmidhi ya rasu shekara ta nawa? 279 ko? Da tara da shida suka ce a nan? To da 79 ne. Ina ji kuskuren bugu ne. 200 da, okay, kai kana faɗin shekarar haihuwa ne, ina ji. 279 ya rasu. To Abu Isa Tirmidhi shi ma ɗalibin Imam al-Bukhari ne. Idan kana karatun Jami'u Tirmidhi kaji ya ce qala Muhammad ko sa'altu Muhammadan, wa yake nufi? Imam al-Bukhari. Ku riƙe fa wannan karatun. Duk inda kaji Tirmidhi ya ce qala Muhammad, to Bukhari yake nufi, malamin sa. Sai ce ya sunan littafin Tirmidhi? Jami'u Tirmidhi, barakallahu fikum. To abin tambaya a nan, ko da ke bari ma yi tambayar daga baya. Wan Nasa'i, kulafa bi fatahin nun. Idan ka ce nisa'i, kana ce mai na mamaje ne, na mata, na mata. Inda ka ce nisa'i, Nasa'i ne bi fatahin nun, nisba zuwa ga annasa'u, gari ne, an gane ko? Wan Nasa'iyu, ya sunan al-Imam an-Nasa'i? Amr bin Shu'aib an-Nasa'i ko? Ya rasu shekara ta 300 da nawa? Da uku ko? 303. Ya sunan littafin sa? Sunanun Nasa'i. Wa Ibn Majah, da Ibn Majah, Abu Abdullahi Muhammad bin Yazid bin Abdullahi bin Majah al-Qazwini, ya rasu shekara ta nawa? Na'am, 275. Ibn Majah al-Qazwini shine ya sunan littafinsa shi kuma? Sunanu Ibn Majah. To zai idan mun fahimci abin, idan muka ɗauke Musnad na Ahmad, Aljami'u Sahihul Musnad na Bukhari, Aljami'ul Musnad, Aljami'u Sahih na Imam Muslim, duk sauran sunan ne. Kun gane karatun? In ka ɗauke na Tirmidhi, na Tirmidhi shi ma jami' ne. To kenan muna da jawami' guda uku: jami' na Bukhari, jami' na Muslim, jami' nawa? Tirmidhi. Sai kuma sunan na Abu Dawud da sunan na Nasa'i da sunan na Ibn Majah. Wannan gabar dole mu bayani a fahimci me ake nufi. Me bambanci tsakanin aljami' da as-sunan? Na'am, bambanci tsakaninsu, su aljawami', in an ce jami', wai ya tattaro kowane babi. Na ɗaya, abin da ya shafi tauhidi zaka ji a ciki, abin da ya shafi wato ko riqaqi, gyaran zuciya zaka ji, zuhudu, gudun duniya, duk zaka ji a ciki. Abin da ya shafi hukunce hukuncen ibada, arwalla, sallah, tsarki, azumi zaka ji, tarihi zaka ji, tafsiri zaka ji. Shi yasa zaka ji a cikin Sahih Bukhari akwai kitabuz zuhudu, akwai kitabut tauhid, akwai kitabut tafsir, akwai kitabul jihad, akwai asiyar wal maghazi, duk zaka samu cikin Bukhari da Muslim, saboda littafan su menene? Jami' ne, ya haɗo komai da komai. Haka shi ma Tirmidhi. Amma su kuma sunan, su kuma sun takaita ne akan sunnoni, abin da shafi me? Hadisai da suka shafi ibada galibi. Su sun tsaya kan sallah, azumi, zakka da sauransu. Duk abin da ya shafi ibada nan suka Suka abin Allahumma illa Ibnu Majah ya shigo da abin da ya shafi alqada kusan a farkon littafinsa. To waɗannan littattafan ƙwaya nawa? Ƙwaya bakwai. Ko mu ce waɗannan mutane bakwai kowanne yana da littafi, in ka haɗa littafai bakwai kenan. Mun sami mutum na farko wa al-Imamu Ahmad, sai wa al-Imamu Bukhari, sai wa Muslim, sai wa Abu Dawuda, sai wa Tirmidhi, sai wa An-Nasa'i, sai wa Ibn Majah. To idan muka cire Ahmad daga ciki, mutum nawa kenan? Shi yasa ya ce wabis sitta. Idan na ce maka shida kenan, man ada Ahmad, banda Ahmadu, na cire Imamu Ahmad. Waɗannan ƙwaya shidan su ne wa? Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah. Su ne ake cewa sitta. Sab'a ka ƙara da Ahmad, sitta ka cire Ahmad, ka bar waɗannan ƙwaya shidan. Littattafansu guda shidan su ake cewa mai kutubus sitta. Duk da yake ba a yi ittifaki a kai ba, akwai waɗanda suke ganin Ibnu Majah baya ciki, suka hada da Muwadda. Wanda suka ce Muwadda ne na shida ɗin. Wasu kuma suka ce ba shi ba ne ba, littafin wani littafin ne daban. Akwai littafin wato Musannaf na Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba. Wasu ina ji ko shi suka sa ko shi ko wani littafi ne, a Musnadud Darimi ne, afwan, Musnad na al-Imam Darimi shi suka sa a matsayin na shida. Shi suka sa a matsayin na shida, suka cire Ibnu Majah. Amma dai rajihan magana, waɗannan littafan ƙwaya shida su ne kutubu sitta. Muna gane karatun? Yace me? Wabi sitta man ada Ahmad, man ada Ahmad. Yace wabil khamsa, idan nace ma biyar sun ruwato, man adal Bukhari wa Musliman, to babu Bukhari da Muslim. Ma'ana a shida din in ka cire Bukhari da Muslim, saura ashabu sunan. Ku riƙe karatun. Dama shi Bukhari da shi da Muslim nasu jami'i ne. To in ka cire su, ashabu sunan su ne wa? Abu Dauda, Tirmizi, sai wa? Nasa'i, sai wa? Ibn Majah. To waɗannan ashabu sunan masu littafin sunan din su ne ake cewa arba'a kenan. Kuna gane karatun? In ka so ka cewa littafan su ma kutubul arba'a, kana nufin sunanul arba'a kenan. Dan haka mutum ya je haddace a gida, dan bai zama dole mutum wani ya haddace a iya nan ba, amma wani zai iya haddacewa. Yace wa qad aqulu, kuma zan iya cewa al arba'atu wa Ahmad, mutum huɗu sun ruwaito da Ahmadu. Me yake nufi mutum huɗu da Ahmadu? Ma'ana ashabu sunan da wa? Imamu Ahmad. Yace wa bil arba'ati man ada thalathatal uwal. Idan na ce ma kuma arba'a banda ukun farko. Yace wa bil arba'ati man ada thalathatal uwal. In na ce ma mutum huɗu sun ruwaito, to cire ukun farko. Idan na ce ma kuma wa bil thalatha, in na ce ma mutum uku sun ruwaito, nan kuma me za ka yi? Cire ukun farko din, man adahum, cire dai uku na farko din, wa adal akhir, ko ma cire mutum na ƙarshe. Waye mutum na ƙarshe? Ibnu Majah. Kaga in aka ce thalatha ya rage saiwa Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i. Yace wa bil muttafaqi alaihi al-Bukhari wa Muslimun. Idan na ce ma muttafaqun alaihi kuma ina nufin Bukhari da wa? Da Muslim. To wannan gabar, duk inda kake karatu kaji an ce muttafaqun alaihi, ana nufin wa? Bukhari da Muslim, amma ba ko ina ba. Wannan istilahin akwai waɗanda suka saba. Abu Nu'aym a cikin littafin Hilyatul Awliya, idan ya ce maka muttafaqun alaihi, ba yana nufin Bukhari da Muslim su ruwaito ba, yana nufin wannan hadisin ya cika sharuɗin inganci, ittisalu sanadi, kaza da kaza da kaza, an yarwihi adulun tamu dabti muttasilu sanadi ghayr mu'allalin wala shaf. Ya cika waɗannan sharuɗan. Shi haka Abu Nu'aym yake nufi. Amma Majdu Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya al-Jadd, kakan Shaykhul Islam Ibnu Taymiyya, littafinsa Al-Muntaqa fi Akhbar al-Mustafa, idan ya ce ma muttafaqun alaihi, shi kuma yana nufin me? Wa'incan bakwan da aka faɗa. Ma'ana Bukhari da Muslim sun rawaito da Ahmad, afwan, Bukhari da Muslim sun rawaito da wa? Ahmad. Wannan ma fa'ida ce muhimmiya, amma dai abin da ya fi shahara, an ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito. Yace wa qad la azkuru ma'ahuma ghayrahuma, kuma ta yiwu ba ma zan ambaci wani tare da su ba. Wa qad din a nan ta tawaqqu'i ce, ta yiwu la azkuru ma'ahuma ghayrahuma, ba zan ambaci wani tare da su ba. Su suwa? Bukhari da Muslim din. Ma'ana abin da Ibnu Hajar yake nufi, idan ya ruwaito ma hadisi ya zama ya samu Bukhari da Muslim su ruwaito shi, baya buƙatar ya ce wani ya ruwaito shi. Wannan ka'ida ce a ilmin takhrij. Galibi in ka samu hadisi Bukhari da Muslim su ruwaito, baka buƙatar kuma ka ce misali Ahmad ya ruwaito, Abu Dawud ya ruwaito, baka buƙata galibi. Wannan hashu ne. Galibi akan yi wannan ne idan ba su ruwaito ba, sai dai idan kana so ka wasa a bayani kawai. Kisa ce ta yiwu ma ba zan faɗi wani tare da su ba, su Bukhari da Muslim din, in dai sun yi ittifaki akai, to magana ta ƙare.
Yace wa ma ada zalika, duk abin da ba wannan ba, fa huwa mubayyanun, an riga an yi bayanin sa. Me yake nufi da wannan? Duk abin da ba wannan ba ne an yi bayanin sa. Abin da yake nufi, wayannan mutanen da ya taƙaice ma, in har wani wanda ba su ba ne rawaito hadisi, to zan fito in faɗi sunansa. Kuna gane karatun? Amma in su ne, ba zan ambaci suna ba. In su bakwan nan ne, zan ce rawahu sab'a. In hudun nan ne, zan ce arba'a. Idan kaza ne, zan ce kaza, da lambobin zan amfani. Amma duk wanda ba su ba ne, tunda ai ba su kaɗai ba ne imamai, to wannan kuma zan fito in faɗi sunansa ne, domin ba zai kowanne shiga cikin istilahin ba. Ku gane karatun? Ya musu wancan rumuz din ne saboda yawan ambatan su a littafin, dan ya takaita yawan maimaita sunan su. Yace wa sammaituhu, na sa masa suna, shine sammaituhu din, Bulughul Maram ko Bulughal Maram. Idan mun ce Bulughal Maram a matsayin maf'uli ne na sammaitu, ko sammaituhu Bulughal Maram, sai zama badal ne na wannan zamirin huwa din, na kira shi da Bulughul Maram. Idan ko mun ce sammaituhu bulughu, muka yi rufu akan gainun, to mun yi alhikaya kenan, wato hikayatul jumla. Wa sammaituhu ani Bulughul Maram, sammaituhu Bulughul Maram min adillatil ahkam, daga dalilan hukunce hukunce. Yace wallaha as'alu, Allah kadai muke roƙo. Ɗazu mun ce wallaha shine daidai sabanin wallahu, saboda wallaha maf'ulun bihi ne muqaddam, shi lafzul jalala din. Wallaha as'alu, Allah kadai nake roƙo, Allah ya ja'ala ma alimna, kada ya sanya abin da muka sani alaina wa balan, ya zama musiba akan mu. Saboda in ka ilimi baka aiki da shi, musiba ne a gare ka. To Allah kadai muke roƙo. Me yasa muka fassara da Allah kadai? Saboda an yi taqdimu ma haqqu ta'khir yufidu ifadatul hasr. Wallaha asali as'alullah ne, ku riƙe karatun. Asali menene? As'alullah, ina roƙon Allah. Amma sai aka fara ambatan Allah din dan neman albarka da sunan Allah, dan kuma a taƙaice abin da Allah din shi kadai ake roƙo. Wallaha as'alu, Allah kadai nake roƙo, Allah ya ja'ala ma alimna alaina wa balan, kada ya sanya abin da muka sani ya zama azaba akan mu. Wa an yarzuqana al'amala, ya azurta mu da aiki, bima yurdihi, da abin da zai sa yadda da mu, subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbata a gare shi kuma ya ɗaukaka. Ku duba ku ga magabata na ƙwarai, ana ba da karatu ba a shiga ba sai da aka nemi taimakon Allah. Sabanin mu da mu mun tashi kawai karatun muke shiga. To farko abin da ya nemi tsari, kada Allah ya sa ilimin nan ya zama hujja a kansa, ya zama masa rahama, kar ya zama masa sanadin azaba. Na'am mala, sai mu takaita haka ko. Sannan ya roki Allah ya bashi damar yin aiki da littafin, wa an yarzuqana al'amala bima yurdihi subhanahu wataala, kuma ya azurta mu da me aiki da abin da muka sani. To wannan shine abin da ya kamata duk mutumin da zai yi karatu ya roki Allah subhanahu wataala ya sa masa albarka a ciki. Na so a ce a yau mun shiga har cikin littafin, yanzu mun ga muqaddima. In Allah ya kai mu rana ita yau, za mu shiga cikin babu kitabut tahara insha Allah. Zan so a taho da littafi da biro, kowa ya zo da abin rubutunsa, wanda ya ga yana da sha'awar hakan. Kada wani ya ce an tilasta, ko ba haka ba. Fawaid ɗin da za a riƙa faɗa yana da kyau ka rubuta, ko da da Hausa ne ka rubuta. Misali, za mu zo cikin kitabut tahara mu ce ruwa ya kasu kaso biyu, ko sai ka rubuta, ko ruwa ya kasu kaso uku, sai ka rubuta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya amfanar da mu. Za mu dakata a nan sai sati mai zuwa, kuma insha Allah ta'ala za mu ba da dama za a riƙa tambaya. Muna da abin sauti wanda duk wanda zai tambaya za a miƙa masa ya riƙe magana. Wala Allah saboda na waje za su jiyo shi, mataye a cikin gida za su jiyo tambayar da aka kuma su ji amsar da aka ba da. Aka wanda yake da tambaya da ta shafi karatu da wani abu makamancin haka yana iya yi, yana iya yi. In ba mu sani ba, in mun sani ba ba da amsa, in ba mu sani ba mu ce mun sani ba. Da haka duk tambaya ana iya zuwa da ita, wacce ta shafi karatu da wacce ba ta shafi karatu ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.